Da yake batun halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki muka ɗauko, bari mu sauka a da'irar fagen sha'anin siyasar Kano don jin irin wainar da ake ci gaba da toyawa, inda za mu ɗora da jawaban hadimi na musamman ga gwamna kan harkar ilimin makiyaya, Honorable Sani Yalo Gurjiya Bunkure, wanda ke aika saƙo ga ulama'u magada annabawa da su yi kira ga shugabannin al'umma kan su tallafa al'umma cikin watan Ramadana.
Kira da malaman jihar Kano, ya kamata ku fito ku gaya wa shugabanni gaskiya. Ga wata nan mai daraja mai albarka mun tinkara, saboda shugabannin nan su fito su taimaka wa talaka, musamman shugabanni na 'yan siyasa wanda talakawa suka fito suka zaɓe su, tun daga kan mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, da masu girma sanatocinmu guda uku na jihar Kano, da 'yan majalisun tarayya, da 'yan majalisu na jiha, da shugabannin ƙananan hukumomi wanda kuka yarda cewa talakawa ne suka fito suka zaɓe ku, to ya kamata ku fito ku taimaka musu. Ba wai shugabanni ku haɗa naku idan ku tafi umara ku bar talakawa a cikin wani yanayi ba. Ga wata nan mai daraja mai albarka, ku fito ku taimaka wa talakawan da suka zaɓe ku. Sannan na yi amfani da wannan damar in miƙa saƙon talakawan Ranabun Kura Kibiya gun shugaban kamfanin AA Rano Nigeria Limited, Alhaji Awali AA Rano. Suka ce gudunmawar da kake baiwa talakawan Ranabun Kura Kibiya su ne maka addu'a, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, kuma Allah ya tsare gabanka da bayanka, Allah ya tsare maka dukiyarka. Kuma shugabanni ku yi koyi da Alhaji Awali AA Rano. Kun ga shi ɗan kasuwa ne, ku kuma gida-gida kuke bi kuke neman ƙuri'ar talakawa, amma a wannan wata mai daraja mai albarka Alhaji Awwali AA Rano gida-gida yake bi tsakanin ranar da Bunkure da Kibiya. Duk wani mai gida sai an bashi gero, sai an bashi shinkafa, sai an bashi zakka. Wannan shine arzikin da Allah ke so, kuma shine arzikin da talakawa suke munna da shi. Dan haka shugabanni ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku taimaki talakawa a wannan wata mai albarka.
Batutuwan na Honorable Sani Yalo Gurjiya Bunkure na zuwa ne